Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin nan namu mai tarin albarka, wannan shiri da aka yi wa take da Mu Koma ga Allah. Shiri ne da muke bibiyan labaru da ƙissoshin mutanen da suka tuba, tuba ta gaskiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, har Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗaukaka sha'aninsu, ya ɗaukaka darajansu saboda tuba da suka yi saboda shi Rabbuna Tabaraka wa Ta'ala. A shirin da ya gabata mun kawo labarin Malik ibn Dinar cikin manya-manyan wato tabi'ai wanda suka tuba, tuba ta gaskiya, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗaukaka darajansu, ya sanya suka zama wato jagorori a fagen addini da fagen karatu da karantarwa da ibada, wanda har duniya ta nade za a ringa ambatan nagartansu. A yau insha Allahu za mu ɗauko wani daga cikin manya-manyan masu tsoron Allah wanda aka san su da khushu'i, wanda ake ba da labarin idan suna sallah ko suna karatun Alkur'ani mai girma suna kuka saboda taƙawa. Al-Fudail ibn Iyad shine gwarzonmu a yau insha Allah. Za mu ba da labarin shi ko kuma ba labarin rayuwar shi za mu bayar ba, kawai wato ƙarshen rayuwarsa, abin da nake nufi ƙarshen wato lokacin da yake ayyukan da ba su dace ba, za mu bayar kafin ya zama jagora cikin jagororin addinin Musulunci wanda ake nuna shi da hannu. Al-Fudail ibn Iyad shi wato yana cikin atba'u tabi'in, wato su ne suka zo a bayan tabi'ai, su ne wato ƙarni na uku bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma ka ce su ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa fiyayyen zamani shine zamanin da aka aiko ni, shi da sahabbansa, sai wanda ke biye da su zamanin sahabbansa kenan, ɗaliban zamanin tabi'ai, ɗaliban sahabbansa kenan, sai wanda suke biye da su shine zamanin atba'u tabi'in, wanda suke bin tabi'ai kuma ɗaliban tabi'ai, ɗaliban ɗaliban sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Al-Fudail ibn Iyad kafin ya tuba ya kasance ɗan fashi ne, yana fita wani lokaci shi kaɗai ya yi fashi, ya kasance ana jin tsoron shi ƙwarai da gaske. Yana ba da labari wata rana ya fita domin ya yi fashi, sai ga wata tawaga ta 'yan kasuwa ta tsaya cikin dare. Da suka zo daidai inda Al-Fudail yake, shi ya gansu, su ba su gan shi ba. Sai sashinsu suka gaya wa sashi cewa mu kauce ma wancan garin, mu nufi can ne, mu tafi wancan garin, saboda kaga idan muka bi hanyar nan, a hanyar nan akwai wani a gabanmu, wani wato gagarumin ɗan fashi, kasurgumin ɗan fashi, ana ce mishi Al-Fudail. Idan muka bi ta wurin zai tare mu, gara mu tsaya a nan mu kwana, idan gari ya waye ma ci gaba da tafiya. Sai Al-Fudail rahimahullahu tabaraka ta'ala sai ya ji maganansu, sai ya ji jikin shi ba daɗi, ya firgita, sai ya ce musu, kai jama'a, ni ne Al-Fudail ɗin, ni ne, kuma ku wuce ku tafi ku je kasuwancinku. Ya rantse da Allah ya ce wallahi zan yaƙi zuciyata daga yau insha Allahu ba zan sake fashi ba, ba zan sake tara wani ba, ba zan sake saɓa wa Allah ba insha Allahu. Sai ya bar fashi ya koma ya zama mutumin kirki. Wannan ruwayan farko kenan. An ruwaito kuma daga wata hanya ta daban, aka ce Al-Fudail ibn Iyad lokacin da ya ji suna wannan maganan sai ya ce musu, a'a, ku tafi abinku, kuna cikin aminci daga Fudail, ba zai taba cutar da ku ba. Sai ya kasance yana fita yana samo musu ciyawa da za su ringa ciyar da dabbobinsu, ya zama kamar abokinsu. Alfudail wata rana ya je ya samo musu ciyawa, Sai ya ji wani a cikinsu yana karanta alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah. Ya ji wannan yana karantawa, yana karanta wannan ayan, shin ashe masu imani lokaci bai musu ba da zuciyarsu za ta raurawa ta ringa ambaton Allah? Sai Alfudail ya ce bala wallahi qad an, ya ce eh wallahi lokaci fa yayi. Wannan shine mafarin tubansa kamar yadda wasu malamai suka rawaito. Akwai ruwayoyi da yawa, abinda da aka yi ittifaki da shi a kansa shine Alfudail shi ya kasance gagarumin ɗan fashi ne, wannan an yi ittifaki a kai. To amma me ya sababin tuban shi? Wasu sun yanke labarin suka ce su lokacin da wa'innan 'yan kasuwan masu tafiya tawaganin tana tafiya, lokacin da suke tattaunawa cewa su kauce ma hanyar nan su je wancan garin su kwana saboda suna jin tsoron wannan kasuwar gumin dan fashin Alfudail. A lokacin da ya ji, sai wasu su yanke labarin suka ce a lokacin da ya ce a ku wuce, kuna cikin aminci, ba zan cutar da ku ba. Wasu kuma su ce a'a, bayan haka har ya ma zama abokinsu, yana yi musu ciyawa yana kawo musu. Amma dai wata rana da ya ji ana karanta wannan ayan sai ya ce ƙwarai kuwa lokaci ya yi, ya tuba sabida wannan. Sabida haka an yi ruwaya kuma cewa wata rana wasu kuma suna cewa Alfudail ya haura wani gida ne zai yi sata, sai ji mai gidan yana ƙiyamun laili yana karanta wannan aya, shine ya ce bala qad an alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah. Shin masu imani lokaci bai musu ba da zuciyarsu za ta raurawa ga ambaton Allah, su tuna Allah su aztu? Sai ce a lokaci yayi. Dalilin da ya sanya ya tuba kenan. Ibrahim ibn al-Ash'ath rahimahullahu ta'ala ya ce wata rana cikin dare na ji Al-Fudail yana sallah, yana karatu, yana karanta suratu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana kuka, yana maimaita wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum wala wasabirin wa nabluwa akhbarakum. Allah ya ce haƙiƙa za mu jarrabe ku har sai mun bayyana, mun jarraba ku, mun tantance ku. Allah ya ce har sai mun bayyana masu jihadi a cikinku da masu haƙuri. Allah ya ce wa nabluwa akhbarakum, kuma za mu bayyana labarinku da ya ɓoye wa mutane. Yana karanta wannan aya yana maimaita ta yana kuka, ya kasance yana cewa wa nablu akhbarakum, yana maimaita wannan wa nablu akhbarakum, za mu bayyana labaranku, za mu bayyana labaranku, yana maimaitawa. Sai shi Alfudaili yana maimaita wannan ayan yana cewa wa tablu akhbarana, ya Allah zaka bayyana labarinmu, in balauta akhbarana, yana cewa ya Ubangiji in ka bayyana labarinmu fadahtana, ai in ka bayyana labarinmu ya Allah tabaraka ta'ala ka kunyata mu, wa hatakta astarana, ya Allah ai ka yaye labulanmu za a gan mu tsirara. In balauta akhbarana, ya Allah idan ka bayyana labarinmu ahlaktana wa azabtana, ya Allah in ka bayyana labarinmu ai ka hallaka mu kuma ka mana azaba ya Allah. Shi Ibrahim ibn al-Ash'ath ya ce na ji shi na cewa tazayyanta linnasi, kai kullum ka fita ka ci kwalliya ga mutane, wata sana'ata lahum, kuma kana musu show up, kana nuna musu ke mutumin kirki ne, ka ci kwalliya ka yi fes, wata hayyata lahum, kuma ka shiri tsab ka fita, walam tazal tura'i, ya ce kana wato yana gaya wa kanshi ne, yana ma kanshi faɗa, kuma yana gaya ma duk wani wanda yake yin abu duk mutane, ya ce baka kushe ba kana yi duk mutane su gani, hatta arafuk, har mutane suka san ka. Faƙalu rajulun salih, in sun ganka su ce o wani mutumin ƙwarai, qadaw lakal hawa'ij, suna wato biyan maka duk abin da kake so, duk wata buƙata suna biyan maka, duk wani abu da ya taso a rayuwanka ana maka hidima. Wasa'u laka fil majalis, idan ma ka zo a ce a'a ga mutumin kwaran nan, ga malam nan ya zo, duk abu buɗa maka. Wa azzamuk, suna girmama ka. Haibatan laka ma asu a halak, yace abin kunya a kanka, wato Kai in aka ce za a bayyana halinka, kai al'amuranka ai ba su da kyau. In kana hadha sha'anuk, ya ce in dai haka ne, ka yi kwalliya, ka shiga mutane, ka sa kaya masu kyau, ana ganin ka mutumin kirki, amma tsakaninka da Ubangijinka fa ka gyara? Kullum kana abudun mutane, menene zai dame ka idan mutane sun san ka? Idan mutane ba su san ka ba, ai ba abin da zai cutar da kai in dai Allah tabaraka ta'ala ya san ka. Saboda haka ya ce ina na ji shi Al-Fudail yana cewa idan za ka iya kada mutane su san ka, ya ce wallahi ka yi. Idan duk yadda za a yi ka bi yadda mutane ba za su san ka ba, wallahi ka bi wannan hanyar. Me zai dame ka idan mutane ba su san ka ba amma Ubangijinka ya san ka? Me zai dame ka idan kana tafiya ba a juyo an kalle ka ba idan Ubangijinka ya san da kai? Ka juyo a kalle ka a kanka cikin sitira, cikin kaya masu kyau, amma kuma a wurin Allah kai ba mutumin kirki ba ne, ai wannan bai yi ba. Ya ce amma ko da za ka zo ba za a matsa maka ba, ba za a juyo a kalle ka ba, bal ma mutane ba su ɗauke ka mutumin kirki ba, amma kai a wurin Allah abin yabo ne, ai ka zama mutumin kirki kuma ka zama abin yabo har abada, ko da mutane ba sa ganin ka da haka. Abin da dai yake so rahimahullahu ta'ala, ka yi ƙoƙari ka gyara alaƙarka tsakaninka da Ubangijinka, ka yi ƙoƙari kar ka damu da kallon mutane ko yabonsu, ka yi ƙoƙari ka nemi yabon Allah tabaraka ta'ala da ƙaunan shi da son shi, ya yabe ka ya so ka, ya fi maka alkhairi akan duk wanda zai yabe ka ya ƙaunace ka ya so ka in dai Allah tabaraka ta'ala baya son ka. Saboda haka abin da Al-Fudail rahimahullahu tabaraka ta'ala yake son ya nuna mana cewa a koda yaushe ka zama mutumin kirki, ka gyara alaƙa tsakaninka da Ubangijinka, ya fi maka alkhairi da ka je kana show off a wurin mutane, kana bayyana musu kai mutumin kirki ne, amma a wurin alhali a wurin Allah tabaraka ta'ala kuma akan akasin haka kake. Yan uwana, mu dakata a nan, sai Allah tabaraka ta'ala ya ƙara haɗa mu a shiri na gaba, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أحبك ربي وبالحب يسمو فؤادي وقلبي، تهب ضلوعي وتدنو دموعي ويهفو خشوعي. أحبك ربي. سرى في خيالي وفكري وبالي، يروف بحالي عليه اتكالي، ويرقى منالي إليه منالي. أحبك ربي.